Al'amarin Maryam kashi na 29. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tsofaffin nan sun yi mamaki da dama, dama yaran zamani sun iya dambu ne, kuma yaran zamanin ma 'ya'yan masu kuɗi irin ta. A labari da ya gabata, wato na 2 da 8 inda muka kwana kenan, ga mu cikin 2 da 9 za mu ɗora. Hajiya Rahama Muhammad ta rubuto muku shi, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi a madadin Maman Kairat da al'ummar taskar ɗan Hamza. Ni ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. Muna nan dai a labarin rayuwar Maryam. Ganin yadda take ta aiki ne zai nuna maka cewar ta ƙware da aikinta, inda ta kaɗa magi da kalolin magi masu daɗin ƙamshi, sannan ta ɗora turaren farko, kana ta koma kan kunun aya bayan ta ɗora girkin farko kai. Sannan ta koma kan kunun aya inda ta gama duk abin da za ta yi, ta haɗa abubuwan da take buƙata wadda ba sai na tsaya zayyano su ba, ta samu robobin ruwa ta dinga ɗorawa suna taya ta. Bayan ta gama aiki ne su ma ta ba su aikin, kun san aikin dambu babu sauƙi. Nan da nan suka gama ɗorin ɗin da abubuwan da za a yi, aka haɗa abun. Har 6 lokacin dawowar Bature ba su gama ba, ya dinga lalubenta bai ganta ba. A ƙarshe ya dire a kicin ya hango ta can sun katame da aiki kamar masu abincin biki. Ma'aikatan gidan na ganinsa suka dinga gaida shi suna fita ɗaya bayan ɗaya. Ya dube ta, ita ma shi take kallo da murmushi, amma bata ƙariso ba. Ɗaure take da rigar girki, kana ganin ta kasan ta gaji. Ya nufo ta zai rungume ta, ta ɗan ja baya haɗe da cewa, "No ya Bature, za ka yi ƙarnin girki ba, zan ɓata ka." Ya matsa ya rungume ta tsam ya ce, "Babu ruwana da wannan, just ki zo ki ji abin da na damuwa ta yanzu abin da na saba ne." Ya ɗan tsotsi bakinta na few second, kana ya ce, "Mimi, sabida ne kika wahalar da kanki haka? Alamu ya nuna kin ini kina wannan aiki, wannan abincin dawa dawa za su ci haka kika jikkata?" Ta ce, "Neman lada fa nake ya Bature, just abin da nake so a gare ka, ka sa min albarka dan Allah. Abinci kuma ya haɗa har ma da maƙotanmu da nake son bayarwa." Ce, "To Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Bai tambayi su waye maƙotan ba, ita kuma bata faɗa masa ba, dan babu kyau faɗar aikin alkhairin da kai niyya. Kana ta ja masa abin zama, babu musu ya zauna, ta miko masa kunun ayan da ta ware masa idan ya dawo ya ɗan sha, ta san zai ji daɗi, yana jin yunwa, bai ci abinci ba sai bayan isha'i, tunda ta ga bai ajiye ba sai da ya shanye tas. Ya dube ta, "Mimi, wannan menene?" Kashe masa ido ta ce, "Mai bakin ka ya faɗa maka?" Ya ce, "Ban sani ba wallahi, just kamar dai madara wacce ban ma taɓa shan irin ta ba, daɗinta da garɗinta." Yayi dariya ta ce, "Wannan kunun aya kenan." Ya zaro ido ya ce, "Wannan ɗin?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Tasowa ya ƙara rungumar ta da baya, hannunsa na cikinta, ya ja hancinta da gefen wayan ta ce, "Mimi na, you are so special, you are so, so special to me, kin iya komai." Nan ta cire hannunsa daga cikinta ta ce, "To yanzu dai ka fita, yanzu dai ka fita ka je ka huta ka jira ni, kaga tun da ka zo aikin nan ya tsaya, masu taya ni sun fita." Yayi dariya ya fita tare da cewar, "Wanka zan yi, na kasa sai na ganki, amma tun da kin koren zan kama ki anjima." Yana fita suka dawo suka ci gaba da aiki. Ana sallar magariba suka gama dambun shinkafa wadda ya ci zogale da gyaɗa, ga kuma attaruhu da albasa tsilli tsilli wadda bai sa yayi yaji sosai ba, sai kamshi ke tashi. Aka zuba wa kowa da kowa har da komai da komai, maimakon man kanti asalin man gyaɗa ta yi amfani da shi. Nan ta zuzzuba a kuloli ta rufe ta kai dining, ta haɗa da coleslaw da duk abin da take buƙata. Bayan ta shirya dining tsaf ne ta ajiye, ta je domin ta shirya ta yi wanka ta yi sallah. Ta zuzzuba wa kowa nasa da kunun aya ta aika har matar mai gadi Hindu da matar baƙo da yaran da suke aikin shara da wadda ba sa kwana a gida, su shidan ma duk sai da aka ba su su jira su tafi da shi. So suna taɓawa yayin da na Safna da ya Tahir a cikin kuloli da robobin kunun ayansu aka wuce musu da shi. Daga nan suka yi gida, inda Safna bata yi mamakin ganin saƙon Meme ba domin ta san tafi gaban haka. Nan suka sa dambun nan a gaba suka cinye ita da mijinta, suka sha kunun aya suna santi. Mijinta yana mata tsiyar, ita dai bata iya ba. Anti Rabi kam da ya Tahir sun yi mamaki inda ya dinga cewa, "Memi, mu ba mu kawo miki komai ba, ke kika kawo mana." Har ta fara girki ne ya Tahir dai kafin Anti Rabi ta fito ta ya ma kusa cinye dambun nan. Ai tana fitowa tana gani ta dinga hararansa, dariya ya tuntsire da shi. Ganin ba shi da niyyar bari ne yasa kawai ta ɗauke ta ce, "Ai na san ƙanwata ce ta kawo."
Mimi kam sai da ta kimtsa ko ina, sannan ta sa turaren wuta na gida. Ƙamshin girki da turaren wuta ya haɗu ya bada wani ƙamshi mai kwantar da hankali. Ruwan zafi da ta haɗa mai sosai, mai zafi sosai, ta gasa jikinta, inda ta yi wanka da brush ta fito ta yi sallar magariba. Kafin isha'i ta ciro Arabian gown ɗinta colon brown color daidai jikinta, mai adon stone a ciki a gaban rigan ɗin a jikinsa. Bayan ta gama ne ta ƙara gyara adon jikinta, ta kwashe kayan da ya Bature ya cire ta sa a kwandon wanki. Bayan sallar isha'i ne ta yi ta kawo shaf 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 shafa'i da wutirinta, sannan ta tsara kwalliyarta simple, domin kuwa ɗan kwalikan dai kalar rigar ta kawo ta dai ɗaure ne wadda ta buɗe bayan shi ta fito da gashinta, dan ta san koda ta sa ciki sai an ciro su. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu da ita, inda ta sa flat shoe ɗinta ta fito kicin ta zarce ta ɗauko jug ɗin kunun ayar nan ta fito. Yana shigowa falo yana shauƙi haɗi da limshe ido, ta tarbe shi ya rungumo ta gefensa har zuwa dining. Kallonta yake cike da shauƙi, ya ƙara kamo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa yana shafa gashinta da ya fito ta baya, ce, "Mimi, ina son wannan gashin. Allah ya dubi zuciyata ya ban mace mai gashi." Ya bi jikinta da kiss yana yaba kwalliyarta. Ta miƙe ta ce, "Ka ci abinci, my love." Ya yi saurin jawo ta yana kallon ta ya ce, "Maimaita abin da kika ce." Bata ma san da maganar ta fito ba saboda kunyan da ya kama ta. Ta ce, "Ba da kai nake ba fa." Ya yi murmushi ya ce, "To mu je zuwa, yarinya." Tana zuba masa abincin ya ce, "A ki bari zan kirawo Ishak mu ci mana." Ya ɗaga waya ce, "Doctor Hauka, Dr. Hauka, food is ready." Ishak yana shigowa falon kiran ya same shi, don haka ya cire wayar. Yana ƙarisowa falon ya ce, "Ni ne Dr. Hauka ko?" Mimi ta yi dariya haɗi da cewa, "Tom and Jerry sun fara." Habba nan suka sa dariya. Ishak ya zo ya ɗauki robar ruwan nan da ke gaban Bature ya buɗe zai sha. Bature ya saurin tsaida shi tare da cewar, "Wait, wait, wait, wait." Ya masa kallon son ƙarin bayani direct ya ce, "Ragowarta ne kake son sha? Sabida wai ragowa ta kake so ka sha?" "Ina, sabida sai na tsotsi bakin Mimi tukunna nake sha, ba zai yiwu ba." Ishak ya ja dogon tsaki ya ce, "Aikin banza." Yana hararan Bature ya ce, "Kai, Allah dai shirye ka ɗan iska kawai. Dan na lahira sun je hannu." Bature ya yi dariya har da riƙe ciki ganin ya kunna Ishak. Mimi kuwa kanta na sunkuye tana mamakin halin ya Bature. Kowa na cewa kunya gare shi, amma a gaban Ishak kuwa idan ya ɓaro magana kamar zaka binne kanka don kunya, ko da yake an ce abokai kam. Ishak ya ja kujera ya zauna. Mimi ta fara zuba musu, ta cika wa kowa plate da dambun shinkafa fari kalkal mai koren ganye, koren waken, koren ganye da dan attaruhu, inda ta zuba musu wanda ta baɗa attaruhu kaɗan gaban Bature. Tunda aka buɗe abincin nan yawunsa ke tsinkewa. Ya ja cokali ya fara loma kafin ma ta gama haɗa musu ɗin. Ya ɗauki kunun ayan nan ya kurɓa. Nan ta ba su guri, babu mai magana a cikinsu, sun dukufa suna hannu baka hannu ƙwarya, sai gaisuwa suke kaiwa. Ta koma kicin ta ɗauko roban chocolate na ice cream ɗin don ba za ta iya ci ba. Ƙamshinsa ya cika mata ciki. Ta koma bedroom ta kunna TV tana kallo. Ko rabi bata sha ba, ta ji cikinta a cike. Kawai ta kwanta a gajiye likis, bata sa ma kayan bacci ba saboda ta san bai gama ganin kwalliyar ba. A cikin baccinta ta ji ta a jikin shi. Cikin magagin bacci ta tallafo kansa da ke wuyanta tana kallonsa cikin so da ƙauna. Ya ce, "Mimi, kin karanci zuciyata kamar kin san ban gama ganin kwalliyar ba." Tashi ta yi ta zauna da murmushi a fuskanta, ta faɗo ƙirjinsa tana shinshinarsa. Ya ɗago ta ya haɗa bakinsa da nata, ai kuwa kamar jiran take. Sun daɗe a haka kafin ya ce, "Mimi, na gode, na gode da abincin da kike mini, kina sa ni farin ciki. Allah ya miki albarka." "Amin, amin, mijina." Ta ƙara shigewa jikinsa tana ƙara son shaƙar ƙamshin jikinsa, lamarin da ke ƙara matuƙar ɗaga masa hankali kenan. Ya riƙo ta ya ce, "Mimi, idan kina mini irin wannan abin, kar ki sa na yi abin da ban shirya ba." Ta share zancen nasa ta hanyar cewa, "Ya Bature, me yasa kake wa Ishak haka ne?" Yayi dariya ya shafi fuskanta ya ce, "Ramawa nake, Mimi, time ɗin da yake da aure, kar ki ga abin da ya mini. Fiye da haka ma ya min, in kin ganni lokacin sai kin tausaya min." Ta ce, "To ni dai, amma ka daina yi a gaba na, kunya kunyata ni kake wallahi." Murmushi ya ce, "To me zan me wannan kuwa, me zan bari dan ke dai?"
Haka ya kwantar da ita ya dinga bin ilahirin jikinta da wasanni da sunan wai tausa yake mata saboda ta gaji. Ita dai a haka har bacci ya ɗauke ta. Ya gama taɓe-taɓensa wadda ta san yana yi ne domin rage wa kansa sha'awa. Ranar Juma'a da wuri yake dawowa ofis, yana dawowa daga Juma'a shikenan kan ya dawo ta shirya kwalliyarta na burgewa. Kuku ne yake yin girki, inda suka haɗu suka gama suka ci abinci suka je wasannin soyayyarsu, inda ta bar shi yana aiki a system a gefenta. Kiran la'asar ne ya tashe ta ya ce wai baccin da ya kwashe ta ya tashe ta ya ce ta shirya idan ya dawo daga sallah za su je gidan ya Tahir da Safna. Bayan idar da sallah ne ta gyara fuskanta, bata canza kaya ba. Yana dawowa kuwa suka fita, a ƙafa suka yi tafiyarsu, yana riƙe da hannunta suna tafiya cikin nishaɗi. Gidan Safna suka fara zuwa, shine a kusa da su. Gida na uku kuwa shi ya raba su da na Mimi. Da sallama ta shige falo, ita ce a gaba. Safna ta fito da gudu daga bedroom ta rungume ta tana tsalle. Ya Bature ya ce, "Ke Safna, kar ki je ki min da matata fa da Allah." Mijinta ya fito yana hararan Bature domin abokinsa ne sosai, a dalilinsa suka haɗu ya auri Safna. Ya ce da Bature, "Dama Ishak ya ce mini rashin kunya kake yi akan Mimi iri-iri akan Maryam." Suka samu guri suka zauna. Bayan gaisuwa ne ta yi wa Mimi godiyar dambun jiya. Yana kallon Mimi ya ce, "Au, har ita kika kawo ne?" Bata ba shi amsa ba, murmushi kawai ta yi. Bayan sun sha hira ne sannan suka miƙe za su tafi. Safna ta karɓi jakanta ta yi ɗaki ta fito ta bata jakanta. Mimi bata san dai me ta sa mata a ciki ba, amma dai ta mata godiya. Ya Tahir ma hiransa suka yi, inda aka sha hira suna godiyar dambu, inda Bature ya juyo ya kalle ta ya ce, "Again?" Baki ɗaya aka sa dariya. Ya Tahir ya ce, "Da Allah Mimi, idan kin ƙara yi ki kawo mini nawa daban, domin wannan antin taki bata bani ba, kaɗan ta bani." Sai an gama ya Tahir. Dab da magariba suka tafi. Da zai tafi masallaci ya ce ta shirya, idan ya dawo za su je gidan su Ishak su gaida iyayensa. Ƙarfe 8 suka fice daga gida da manyan kayansa ya saka, ita kuma foful ne na super wax, inda suka fita ya sa takalmi kufta ash color mai duhu. Gida ne na alfarma, kana ganin gidan kasan akwai canji a hannun mai gidan. Inda suka tarar da Umma a falo kamar yadda ta ji ya Bature yana ce mata. Zama ta yi ta sha kwalliyarta ta har da kafa akan kujera tana kallo. Mimi ta tsugunna har ƙasa ta gaishe ta kamar yadda Bature ya ta amsa a gajarce da cewa, "Ya gajiya, ina amarci?" Suka yi shiru. Wayar Bature ta yi ƙara, ya ɗan fita domin amsawa. Mimi ta ɗago suka haɗa ido da Umma. Ga mamakin ta Umma hararanta take. Mimi ta ɗan yi sak, da alama Umma ba ta son ta, don bayan harara sai da ta bi ta da kallon ƙasƙanci da ƙaramin tsaki. Ganin hakan da Mimi ta yi ne yasa ta yi ƙasa da kanta tana cewa a zuciyarta, "Ita kuma wannan to me na mata kenan daga zuwa na? Ni dai na san ni da ita ba mu taɓa ganin juna ba." A ɓangaren Umma kuwa, abin da Mimi bata sani ba shine ta daɗe tana yi wa Bature kallon mijin ‘yarta, wato Amina ƙanwar Ishak. Umma ta daɗe tana haɗa Amina da kayan kwalliya na kece raini masu tsananin tsada a ƙoƙarinta na ganin ta zamo first class, ta zamo first lady a wurin Bature. A dalilin haka ne har jami'ar Abuja ta sa ta a maimakon ABU Zaria da sauran 'ya'yanta suke yi. Ganin Amina ta waye, haƙonta ya cimma ruwa, domin Amina ta zama wayayya cikin wayayyun mata yanzu na marasa tarbiyya, wadda wai wayewa ne, wadda a kullum cikin kawo maza gida take da sunan abokananta ne. A ɓangaren kwalliya kuwa wannan babu adawa, in ta fille maka ado zaka ce zaka zaci gasar kyau za ta je, wacce uwarta take ganin hakan shine wayewa kuma shi zai sa Bature ya so ta. Ta gama aikinta, abin da ya rage mata kawai Bature ya furta son Amina, wadda ya fara mata barin kuɗi kawai shine damuwanta. Sai kuma ta ji shiru, duk da ta sa Amina tana yawan yi wa Bature waya, amma mu'amalar su ba ta wuce na tsakanin yaya da ƙanwa. Da ta gaji da zaman jiran Bature ne da ya furta wa Amina soyayya, kawai ta yanke shawaran za ta masa tallan Amina ta hanyar cewa tun da ya ƙi aure, to ga ƙanwarsa nan ita ma ta ƙi yin auren, a yi haɗin gida. Kun ji siyasa. To kafin ta yi hakan ne labarin auren Bature ya riske ta, inda ta yi yunƙurin zuga Momi akan kar ta amince ya auri bazaura. Sai kawai ta fuskanci Momi ta yi nisa a gurin son dangantakar Bature da Mimi. Duk da hakan ɗin bata haƙura ba, ta ɗauki alkawarin Amina sai ta shiga gidan Bature matsayin mata. Tana ganin Mimi ta ji ta tsane ta kuma ta rena ajinta, domin Aminarta ta fi Mimi komai, inda ta fuskanci lamarin ɗin. Mimi dai Ta wuce wurin ɗin, sai dai kawai tafi Mimi iskanci. Ya dawo daga amsa wayar da ya fita, yana shigowa idonsa akan Momi da take hararan Mimi. Ita kuwa Mimi kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta. Ya fuskanci akwai wani abu. Momi na ganinsa ta waske. Ya je kusa da Mimi ya zauna ya ce, "Are you okay?" Ta haske shi da fararen haƙoranta ta ce, "Ya Bature, me zai dame ni in dai ina da kai? Na san duk abin da zai tinkaro ni zaka kare ni da ƙwanjinka da kuma aljihunka." Ya matse yatsunta cikin nasa jin daɗin kalamanta ya ce, "Tabbas haka ne Mimi, kin faɗi gaskiya." Umma da ke gefe sake baki ta yi ta kalli Mimi cikin mugun mamaki da ɗaurewan kai. Lallai wannan yarinyar 'yar bariki ce, ta yi magana cikin ruwan sanyi. A da dai ta rena wayewar Mimi, a yanzu kuma sai ta fahimci akwai jan aiki babba a gabanta na koya wa Amina bariki da iya magana, don sam Amina bata iya magana ba. Guba ce maganarta, in ba haka ba sai Mimi ta koro Amina. A daidai lokacin da Ishak ya shigo falon baki buɗe yana mamakin ganin su, bai zaci zai gan su a nan ba, ya yi farin ciki da ganin su, ya ƙarisa suka gaisa suka yi shakin na hannu, inda ya dubi Mimi, da ya dubi Umma ya ce, "Ya ba a kira Abba sun gaisa ba?" Ya tsina fuska ta ce, "Ban san ko yana nan ba ma." Ya ɗan ɗaure fuska jin abin da ta ce, ya haura sama haɗi da cewa, "Bari in duba shi." Nan ko sai gashi sun sauko tare, ya dinga murna da ganin su. Bayan sun gaisa ne musu iso kan dining suka ci dinar. Mimi suka ci abinci. Mimi bata so ba, amma darajar tsohon ɗin ba za ta iya musu ba. Nan da suka ci suka gama komai, shinkafa ce da miya fara wadda ta ji kayan lambu. Mimi dai kam dai juya cokali kawai take, ta kasa ce saboda hararen da Momi ke mata. Ba su daɗe ba ta dinga hammar ƙarya, alamar bacci take ji. Hakan da ya gani ne yasa ya ce, "To mu tafi." Suna zuwa gida ta je ta yi wanka, ta fito ɗaure da tawul. Tun daga toilet take jin ƙarar wayarta, tana zuwa ta ɗauka, ya Fati ce ta kira ta. Ta zauna bakin gado inda ta kira ta suka sha hira da nishaɗi. Fati ta kira mama ta haɗa su a conference call, suna ta hira cikin raha. Ya Bature ya shigo, da alamu shi ma wanka ya sanya yake da dogon wando fari kal na bacci. Daidai lokacin da ta kashe waya ya dube ta cikin guntun tawul ɗin da ke jikinta, ta ɗan motsa da nufin ta suturta jikinta. Ya yi saurin maida ta zaune yana mata wani fitinannen kallo. Ya kwantar da ita, ya bi ta ya danne ta, ya fara romancing ɗinta. Yau sam baya mata ta daɗi, domin yau kamar ba shi ba, don baya iya control na kansa, ba daidai ne da lokacin na baya ba. Lokacin da ta ji tabbas abin da take zato ne ke shirin faruwa, inda ta tuno da ɗinkin da aka mata, ga kuma bakar izayan da ta sha hannun Badaru, nan ta kwala ƙara haɗi da ture shi. Ya riƙe ta gam don ya fara saka rai zai ji daɗi, inda ta haukace masa ta dinga kai masa bugu ta ko'ina iyakacin ƙarfinta. Ba shiri ya sake ta, ta koma ƙasa cikin kusurwar ɗaki ta takure can. Ya biyo ta cikin mamaki da tsoron abin da ta yi, ba ta haƙuri da roƙonta ta daina ƙara sabida dare ne. Bata saurara ba ga abin da yake cewa bata ta ci gaba da kukanta, inda ta nutsar da kanta kan tsakiyar cinyanta. A zaton ta biyo ta yayi domin ya mata da ƙarfi, ta sake kwantsama ihu tare da cewar, "Na daina, ka yi haƙuri, na tuba, kar ka yi min hakan, ba na so, ka taimake ni, mutuwa zan yi idan kai." Ya rufe mata baki don ganin ba ta hayyacinta ya ce, "Ya isa, ba abin da zan miki tun da ba kya so. Dama gani na ya dace na baki haƙƙinki saboda kar na shiga haƙƙinki idan na yi hakan ɗin. Tsawon lokacin nan duk da baki bayani ba, mai yiwuwa na shiga haƙƙinki. Ku ji renin hankali irin na maza." Ba wani renin hankali muguwa, amma dai ki yi haƙuri. Ta nutsu da jin hakan, duk yadda ya kai ga nacinsa bakin ma bai samu ba. Ƙememe taƙi sai haƙura kawai da ya yi domin ya ga a tsorace take. Ta gudunduni ne akan center carpet ɗin gaban gadon, ya kaɗa ya rawa ta hawa gadon taƙi, ya koma ƙasa ya kwanta. Wai ta koma ƙasa ta kwanta. Da mamaki ya kwana. To me hakan ke nufi? Wannan abin da ta yi ya fi kama da wadda aka yi fyaɗe ko kuma wacce ke da mummunan gani akan sex. Anya ko Mimi ba ta da wani al'amari akan sex? Da yadda aka yi akwai matsala. Wasannin da yake mata, idan ya kai hannu kan fan ɗinta to shi kenan zancen zai birkice. A haka ya ini a wannan ranan, don har yanzu tsoronsa take. A can Kano gidan Badar kuwa, kafin dai mu rufe wannan labari, bari mu waiwaya ɓangarensa, inda na fice a zaune tana cin gyaɗa tana watsarwa akan kafet cike da izza da neman masifa. So take Badaru da ke gefe ya tanka su yi bala'i kamar yadda suka saba. Ta canza channel ɗin.
Zuwa Arewa 24 domin ganin shirin Daɗin Kowa, amma kafin a fara aka fara hasko wani biki a cikin shirinsu na Shagalin Biki. Bikin da ya mata kyau kenan, ta sake baki tana kallo tare da yaba kyan angon, ta ce, "Kai, wannan angon kyakkyawa ne." Badaru ya ɗago ya kalli tibin, gabansa yanke ya faɗi domin ganin bikin Maryam ake haskawa. Ya mai da hankalinsa baki ɗaya akan tibin cikin al'ajabin abin, duk da ya san Maryam ta yi aure, amma bai taɓa zaton mijinta ba kenan, domin mai kuɗi ne ya sha kwantar masa da hankali kan cewa Maryam za ta dawo da kafarta tana roƙonsa ya maida ta gidansa, domin a faɗar mai kuɗi duk wata mace tana son namijin da ya fara saninta ya mace fiye da kowane namiji a rayuwarta. Don haka a nan ya zauna ya fara irga kwanakin da Maryam za ta dawo gidan mijinta, ta fito ta buƙaci ya maida ta daga gidansa. Sai dai kuma ganin wannan gallelin da ta aura matsayin mijin Maryam ne ya yi mugun sanyar masa da jiki, ya fara tunanin anya mafarkinsa da yake tunani da maganin mai kuɗi zai zamo gaskiya kuwa, inda ya dinga kallon bikin tun daga kan kamo da sauran event ɗin da aka yi har zuwa makekin gidan da aka kai Maryam da uban gadon da ya gani na amarci, inda ya ga Bature na riƙe da Mimi haɗi da ririta ta a gaban taron biki gaban kowa. Ya yi ya sadakar haɗi da cije leɓensa a fili ce, "Yanzu a wannan gadon za a danne min Maryam nawa ko?" Na fice ta kalle shi da mamaki ita ce, "Ka santa ne?" Ya rintsa ido ya ce, "Ita ce Maryam, tsohuwar matata. Haƙiƙa na yi asara da na rabu da Maryam." Na fi cikin tsananin kishi ta kashe tibin tare da ɗoro wani uban ashar ta fara masifa abin da ta fi ƙwarewa a kai. Ya miƙe ya shige ɗaki cike da tangaɗi kamar ba zai kula ta ba, domin ciwon son Maryam da ya sake motso masa sabuwa da ya Bature a zaune shi da miminsa yar danja su ma dai a daidai wannan lokacin haka ne, amma dai yau ta yi sanyi saboda tsoro, ta yi nesa da shi saboda tsaro kai. A zaune a falo tana jiran shirin Daɗin Kowa sabon salo wadda ba ta missing ɗin shi. Yau so take ta ga yadda za a kaya tsakanin Sallau da Goga. Nan kuwa ta ga an sako bikinsu. Ya Bature ya kura wa Mimi ido a TV ganin rawan kiɗan ƙwaryen da take a gidansu sai rangaji take. Ya dinga kallon tibin yana kallo, can ya miƙe. Abin ya burge shi sosai. Mimi ko kunya ne ya kama ta kamar ta nitse, ta yi da na sanin wannan rawa da ta yi. Daga ƙarshe da abin ya ishe shi ya zo inda take ya ce, "Ki tashi ke min wannan rawar na gani." Ta miƙe da gudu suka fara zagaye a falo suna dariya. A ƙarshe dai nasaran kama ta, ya ɗaga ta sama ya rungume a barsa. Daga nan kuwa aka shirya aka ci gaba da shan love. Takaitacce kenan a cikin littafinmu mai taken Al'amarin Maryam, ko in ce Rayuwar Maryam, kashi na 29. A kwanakin da suka biyo baya wata irin rayuwa mai cike da daɗi da ƙaunar juna suke har zuwa yanzu bai furta mata kalmar so ba, amma dai kulawa kan ta samu 100%, to bata damu da batun kalmar so ɗin ba. Sun zagaye danginsa na nesa da na kusa da hidimar girki da take da abokanansa waɗanda ƙwarai ko sun hana shi sakewa da matarsa. Gashi kullum cikin hidimar shi da abokanansa suke, waɗanda kullum suke zuwa cin girki mai daɗi. A halin yanzu ne ya fara tunani zai ɗauki hutu su je Kano ranar Alhamis wacce ta yi daidai da 12 da aurensu. Ta tashi da ciwon mara wadda tun Monday yake damunta, amma yau ya tsananta saboda zuwan period ɗinta. Da asuba ta yi brush, ta sha Lipton da maganin ciwon mara. Lokacin da Bature ya je masallaci ya dawo ya same ta tana nan jikin gado babu daɗi. A haka ya dawo tarar da ita, ya zauna kusa da ita, a zaton shi bayan ta idar da sallah ne ta kwanta. Ya leƙa ya ce, "Yau ba za mu yi karatu ba ne Mimi, ko motsa jiki za mu fara kafin karatu?" Ya ji shiru, ya taɓa ta, ta fara shashshekar kukan azaba. Ya gigice sosai, ya ɗauko ta ya kwantar da ita kan cinyarsa yake tambayar ta menene. Babu bakin magana sai nuna maranta da ta yi da hannu. Ya fahimci matsalar ta nan take ce, "To bara in kirawo Ishak ko za a kawo mana magani." A hankali murya can ƙasa ta ce, "Na sha magani, an jima zai daina." Ce to. Nan ta yi ta murƙususunta a jikinsa, inda shi kuma yana mata sannu har ƙarfe 6 kana ta miƙe take tafiya a hankali, inda ta shige toilet yana tambayar ta ya tashi ya biyo ta ne. Ta rufe ƙofa, ya koma gado ya kwanta yana jiran fitowarta. Wanka ta yi da ruwan zafi inda jini har ya zo ya fara ɓata ta, inda ta ɗauko pad a nan lokan da yake wurin na glass ta gama komai ta haɗa ta sa ta ɗaura. Duk da tana yin cikin ƙarfin hali ne duk abin da take yi, domin haka zai take kamar ana yankan mararta. Inda ta fito ta hau gado ta kwanta, a haka dai ta daure inda Ta gama ta fito ɗaure da tawul, ba za ta iya sa kaya ba. Ya ɗago yana mata sannu, sai zufa take yi tana ta juye-juye a kan filo, har tawul ɗin da ta ɗaura ma a kunyace. Amma yanda ka san tana jin jiki, wai yanda ka ganta ka san tana jin jiki, ba ta yi yunƙurin hakan komai ba. A haka ko duk da kunyan da take ji, haka ta daure ta zauna a haka. Ya ƙura mata ido yana kallon ta har zuwa ƙirjinta, abin da ake masa rowan ganinsa, ko kuma ya ce abin da ba a barin shi ya gani ko kuma ya taɓa, sai dai in a duhu ya taɓa a da hannu, ya taɓa da hannu. Yau dai gashi nan yana ganin su ƙarara, har ma ya more wa gani. Ya daɗe yana kallon ta sama da ƙasa, sai fanti kawai da ya gani ya faɗo a ransa. Gaskiya Mimi kin haɗu, ke ɗin kyakkyawa ce babu adawa, amma sai wadda ya ga surar ki muraran ne zai gane haka. Ba fatar ta kaɗai ba, inda yake kallo ya fara taɓawa, sai sheƙi take, babu tabo ko kaɗan, sai gashin da ke kwance ko ina. Yarinya sai ka ce wadda ke wankan inji. Ya kai hannu a hankali kamar mai taɓa ƙuna ya taɓa, yana wasa da ƙirjinta wadda suka yi ido huɗu a yau. Yana taɓawa ya ga abin bai masa ba, kawai ya kai bakinsa kan ƙirjinta ya fara shikin cikin nutsuwa. Lamarin da ya sanadiyar farkawan Mimi daga baccin wahalan da ya ɗauke ta kenan. A hankali ta kalle shi, hawaye yana fita a idonta, ta ce, ya Bature, kai haƙuri don Allah, ciwo suke mini kamar in cire su, in kana taɓawa nake ji zafi suke yi. Ya matuƙar kai zuciyarsa nesa ne, ya danne kwaɗayinsa haɗi da duban ta, ya ce, ki haƙuri my dear, ban sani ba har yanzu suna ciwo ne. Ta ɗaga masa kai alamar eh. Ya ja tawul ya rufe mata jiki, don ya san in dai har a haka ne a yanda take nan yana ganin su ne ba zai daina ba. Ya tashi ya fice daga gidan baki ɗaya. Bai jima ba ya dawo da wata 'yar kwalba wadda da ruwa a ciki na glass. Ya tashe ta tare da cewar, tashi ki sha maganin da na samo miki, mai kyau ne gurin Ishak. Ya tsiyaya mata a cikin cokali ɗaya, ya zuba a cikin ruwan nan mai ɗumi ne, ya ɗaga ta, ta shanye ta, ta koma ta kwanta a jikace. Ko minti 10 ba a yi ba, bacci mai nauyi ya kwashe ta. Bata san iya baccin da ta yi ba, amma tabbas dai ta san ta yi bacci mai yawa kuma mai daɗi. Jinta ta yi a jike sharkaf, hakan ya sa ta farka a razane saboda kar ta ɓata zanin gado. Ta miƙe ta shige toilet, babu ciwo ko kaɗan sai jinin da ke zuba. Inda ta yi wanka ta fito, pad biyu ta saka saboda zubar jini. Bayan ta gyara ɗakin ne ta sa turare. Ya Bature da ya fita tuntuni, don yanzu kusan 11 ne. Maltina kawai ta sha don ba za ta ji ba ta sha'awar komai bare ta iya ci. A haka ta yi ne a ɗaki ko kallo ko chatting kawai. A haka ta gaji ta koma bacci. A can ofis Bature ne ya bi shawarar zuciyarsa, ya tura takardar neman hutun aure zuwa ofishin Mr. Alex. Ya dinga addu'ar Allah ya sa a yi approving kafin gobe Juma'a. Baya so ya weekend a garin Abuja saboda baƙi da kuma da suke damun su, ga miminsa da ta wuni babu lafiya. Ya yi tunanin kiranta, har ya ɗauko waya, sai kuma ya tunanin bacci take, kar ya katse mata. Dab da dawowarsa ne ta sheƙa wanka, ta lailaye jikinta da turaruka, inda ta gama komai saboda ta gan lailaye jikinta da turaruka da sabulu lungu da saƙo, ta feshe da turaruka don kar ya ji ƙarnin jini. Da ta gaji ne kawai ta sa kayanta a kunyace. Lokacin da ya iso kuwa a gajiye, kunyarsa ce ta hana ta saka ƙananan kaya. Yau kan dai bata jin za ta iya, don haka kawai ta ɗauko kayan graduation na school ɗinsu wacce take ash da black da baƙin wando, mahaɗin rigan kenan. Ya kama jikinta sosai, komai ya fito cif cif kasantuwar ya kama jikinta. Kayan sun bayyanar da halittar gabar ƙirjinta, ita ma kamar a jikinta aka saka. Bayan rigar kuma an yi rubutu kamar haka: Barista Maryam. Hannu rigar da gaban rigar kuma logo na BUK ne. Ta ɗauko baƙar hula mai a cuci, ita ma mai haɗin kayan ne. Ta yi kwalliyan ta fes fes, ta gama ta sako jan bakinta da komai, ta yi kyau cikin rigar nan black da ash. Sannan tana period ta ƙara haske fayau da ɗan kumburin fuska da ƙafarta, inda ta feshe jikinta da turaruka, ta gama komai, ta saka na wuta a bona ta ko'ina. Gida ya ɗauki ƙamshi. In tana period haka take turare gida baki ɗaya, sai ta riƙa jin kamar za a ji ƙarnin jini a jikinta. Inda ta leƙa kicin ta ce da koko a soya mata jan nama, da shi za ta yi dinner, inda ya amsa da an gama madam. Ta fito ta ƙame a falo. Ai kuwa ta gama komai, bata jima da zama ba ta ji shigowar motocin nashi. Idonsa fes a kanta, yana fita daga mota ya kalle ta.
Da sassarfanta ta iso ta fito, so take kawai ta ji ta a jikinsa ya rungume ta don ta samu nutsuwa. Nan ya ɗaga bodyguard ɗinsa hannu suka watse suna zuwa, tana zuwa ya ɗaga ta ya ƙura mata ido tana tahowa jikinta na rawa. Ta yi kyau cikin ƙananan kayan nan. Ya buɗe mata hannu ta shige, ya rungume ta ya kulle tsam yana shaƙar ƙamshinta. To duka duka nema a nan zan kulle labarin ɗin. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato kashi na 30 daidai, wadda kuma a daidai 30 ɗin mun ɗauki kaso ɗaya cikin biyun labarin kenan, bi ma'ana labarin mun yi rabin shi kenan. This is just the beginning. Yanzu aka fara labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu wa'azantarwa.